Ba ta na yaro ai zai fito ko kuma mahaifin ma. Salamu alaikum. Dole ai, da mai shi kyan alkawari cikawa. Eh, ke ba wani ɓoye-ɓoye. Na zo ne ni in za a fito, a fito a gaya min gaskiya. Mu haɗu da mahaifan nan naki. Don abin nan zai yi fakin ga azumi ya kusa. Gara a yi maganar nan. Eh, gara a yi maganar nan. Yawwa, gara a yi maganar kawai. Kan zo yin dinga ninka an dawo koma dawo koma ba wani abin da ya abin nan. Ko ba gaskiya ba?
Salamu alaikum. Ya kai ma haka.
Ka yi haƙuri don Allah da Annabi ga wadda ta ja. Eh, abai da aka ce ka haɗe da masoyiya. Eh, yanzu da 60 na hannunka.
Na baro a wajen ka.
Babu.
Babu.
Ba 60. Da Allah ki haƙuri. Eh, za a aiko miki da shi. Na gode, na gode, ki haƙuri ba. Ba wai babu ba ne. Eh, ki haƙuri. Amma dama dalilin da ya sa na ce ka zo ka same ni a gida. A maganar da muke kasance ta wani mawaƙi. To ni abin da nake so shawara ta, mu juye wannan waƙa mu mu riƙa yi.
Waƙa.
Wannan mawaƙin nan na Maraɗi Nijar, Sa'adu Bori.
Waƙarsa ce?
Shi ne Alƙur'an kuma mu juye mu muka yi a Najeriya, wallahi tallahi shi ke.
Allah. Wannan ma basira ce.
A to, shi a Nijar yake, mu kuma a Najeriya muke. Kaga babu Sa'adu Bori a Najeriya.
Babu. Shi ya zai ci arziki.
Kaga ni a Nijar yake, mu kuma a Najeriya muke. Kaga ni sai dai ya shigo ya ci arziki, mu ma muna iya mu shiga mu ci arziki.
Wannan haka ne. Shi kenan.
Magana ta ƙare.
To, Zan tafi.
kawai. To, sai na zo, sai na zo.